Uwar gidan gwamnan jihar Adamawa, Hajiya Lami Ahmadu Fintiri, ta yaba wa shirin horarwa tare da samar da tallafi ga mata manoma a karkara wadda ƙungiyar Oxfam Nigeria ta yi wa mata a jihar a wani matakin bunƙasa sha'anin noma don samun abin dogaro da kai. Hajiya Lami Ahmadu Fintiri ta yi furcin hakan ne a wajen taron ƙungiyar da ya gudana a ɗakin taro na gidan gwamnatin da ke Yola, fadar jihar. A cewar ta dai, shirin ya zo daidai gaba, kasancewar tuni mata a karkara suka rungumi harkar noma don samun abin dogaro da kai, lamarin da ma ya sa ta buƙaci mata da su tashi tsaye wajen tarbiyyar 'ya'yansu tare da taya gwamnati yaƙi da matsalar nan ta shaye-shayen muggan ƙwayoyi wadda ya zama ruwan dare a tsakanin matasa da mata a wannan zamani.
Matan Adamawa, especially ta inda na fito, mu matan das northern area, ba ma zaman banza. Mu manoma ne, mu masu kiwo ne, mu masu tatsar mai ne. Muna da sana'o'i da yawa na gargajiya na gida wanda muka samu muka ga ana yi, kuma muka ci gaba da yinsa. Amma mata a yanzu, banda mu, ya kamata mu lura da 'ya'yanmu. Akwai abin da yake cinye mu yanzu a cikin ƙasar nan, shine shan ƙwayoyi, shan mayagun ƙwayoyi. Mu samu lura.
A nata janibin, kwamishinan mata na jihar Nedo, Geoffrey Kufulto, ta ce gwamnatin jihar ta shigo cikin shirin ne don karfafawa mata gwiwa kan sha'anin noma a wani matakin bunƙasa abinci a faɗin jihar.
Mun shigo wannan tafiyan na celebrating wannan rana na musamman na mata masu noma. Muna so mu ƙarfafa mutane domin zai cire mutane daga talauci. Matan nan in sun yi noman nan zai taimake su, za su ciyar da gida, za su sayar kuma su samu buƙata, su biya ma kansu buƙata da ɗan tallafin kuɗin da za su samu.
Coordinator ƙungiyar Oxfam Nigeria ta yi ƙarin haske kan makasudin gudanar da shirin a jihar Adamawa.
Abu da ya sa muka tara ko muka yi wannan activity yau ne, it's a International Rural Women Day, and the theme for the day is cultivating rural women cultivating good food for all. Mun san wai su matayenmu su ne suna aikin gona a cikin su communities namu.
Kamar karkara kenan.
Eh, yawa, idan ba su, ba inda za mu ci abinci ai. So abin da ya sa mun kawo su daga cikin su communities, daga different local government da muna aiki, so that mu appreciate nasu.
Yayin taron, mata manoma a karkara sun kuma gabatar da waƙe da sauran abubuwan al'adu a jihar. Zayyad Ismail, labaran Zich Online TV.